Ba wai ɗan bida'a ba da shi dama hayaniya da harkar waƙa da harkar hauka ita ce gaban shi. Kai ma an baka karatu sai a faɗa abu, maimakon ka fahimta kai ma sai ka gigice ka ruɗe. Yanzu wannan ƙadiyya ta cewa manzo sallam a karatu ya biyu cewa an mashi kaciya ne ko da kaciya aka haife shi, me wani abin da zai tada hankali a nan? Ko wani abin da zai tada hankali? Ai babu, sai a koma malamai. Wannan magana ba sabuwar magana ba ce. Duk su Ibn Hajar ɗin nan, su Ibn Abdulbar, duk manyan malamai sun tattauna ta, su Ibn Qayyim ko da saɓanin da malamai suka yi na cewa a'a, wasu sun ce an haife shi da kaciya shi, an kuma haife shi da cibiya ma ba a yanke mashi ba, ko wasu ka ce a'a, kakan shi Abdulmuttalib shi ya mashi, yadda al'adar Laraba suke, rana ta bakwai ake ma yaro kaciya, an mai a irin wannan yanayi. Ko wasu ka ce a'a, lokacin da mala'ikan da ya zo ya tsaga ƙirjin shi ya cire rabon shedan ɗin nan ya mai wannan operation ya bi a wannan lokacin ya mai kaciya. Wannan duk akawal da aka faɗi gaba ɗayansu babu maganar da shi wannan man lawaye, babu hadisi ingantacce kwa ɗaya. Amma magana malamai sun yi ta, wacce kuma in ka ɗauko ta kai yanzu a babi na ko ka jahilci wannan ko ka sani, me zai kare ka ko me zai rage ka? In har ka mutu baka san wannan ilimin ba, ilimin ka, karatun ka bai kai ka tattauna maganar malamai ba, har ka mutu baka san manzo sallam da kaciya shi ya zo ko kuwa a yi mai aka yi, me zai cutar da kai a musuluncinka? Babu. To kuma an kai ma ka zo yanzu, tun da wancan malaman ba su ittifaki ba, kuma dukkan su ba su ce hadisan da suka kawo ba su ce sun inganta ba, ba hadisin da ya inganta, kai yanzu za ka zo ka yi inganta hadisin? To da wani mai karatu ya zo ya bi ta wurin ya wuce, sai a ɗauko a ce a'a, ya ci mutuncin manzo, ya taɓa janibin manzon Allah. Wannan yana nuna tsantsar jahilci, tsantsar jahilci, kuma jahilci ne abin tausayi har ahli sunna. Wannan magana yanzu da yawa akwai wanda suke da wasu suna matasa ba su santa ba. Ko sai yanzu da an magana shi na mutum ya tashi ta hayaniya, har a ce wani wai za a je a kai ƙara, kuma wanda za su kai ƙaran na mawaƙa da 'yan tasha wanda su ba karatun suke ba. Magana ce fa ta ilimi, 'yan uwa, magana ilimi da ilimi ake yin ta. To kaga ya kamata mu ma da muke da a wasu na mu faɗa makaranta. Za a zo ana karatun ilimi, sai yanzu ga matsala nan yanzu muka karanta ta. Ila da za a zo a tambaye ka irin kacinci kacinci nan da ake, ko a ce wai wace matsala ce in an maka za ka iya ɗaukan hukunci da kanka, ba sai ka kai kotu ba, ko ba ka yi laifi ba. Kila duk shiru za mu yi, amma ga ta yau muka karanta ta, ba wata matsala ba ce. In wani ya leƙa maka gida ka tsire mai ido, ko ya kai ka kotu ka tsira banza, ba za a ce ka biya diya ba. Shikenan, abu ne mai sauƙi, amma in baka zo makaranta ba za ka san wannan hukuncin? Babban malami sai ka ga in ba sa ya bi ta kan wannan karatun bai san shi ba. To ba abin da zai magance mana wannan abuwa sama da karatu. Da an zo da matsala an faɗe ta, sai ka ji kai ba abin da ma ya taya maka da hankali. Amma yanzu har masu da wasu na bisu suke za a yi wannan kaza ya ba daidai ba ne yan uwa, wallahi ba inda zai gyara mu sama da ilimi. Mu tashi mai karatu kawai. Duk wata hayaniya yanzu ta social media ba za ta yi. Abu na biyu, zamani ya kawo yan uwa, babu wani abu da yau ka isa ka ɓoye shi. Gaskiya ce, ƙarya ce, a yau an wuce wannan. Da sai ka zo in ka ɗauka da harka na sufanci da abubuwa da ake na guluwi a sufanci, za ka ga sai ka je inda ake abin. Su da kansu su ma suna cewa wani ilimi ne sai su suke da shi, ilimi ne na baɗini, kai baka san shi ba, ma'ana sai ka zo ka san shi ko. To sai ya zama yanzu a social media cikinsu wani zai zo ya wannan abin, abubuwa na terere wanda mai hankali ba zai yadda ba. In na rawa ne, in na tsalle ne, in na ihu ne, in na maganganu ne, duk ya faɗi wanda sun shallake hankali ko. To mutane kuma da hankalinsu za ka raba su da fahimta, su kasa ganewa, su ce wannan abu ba daidai ba ne. To fa halin da ake ciki kenan fa yau an waye gari ba wani abu fa da yanzu za fa ka ɓoye shi. In gaskiya ce, gaskiya ce. Karatun nan duk da muke ba a ɓoye shi, a ko'ina ake shi. To idan da wani ilimi da ake kira na baɗini a yau, to fa ba sauran ilimin baɗini. In kai zai bayyana, 'yan social media za su ɗauka kuma za su yaɗa. Ko mutane da hankalinsu za su auna a hankalce da ilmance, wannan ilimi ne Addini ne ko son zuciya ce? To wani abin da ke damu wasu ke ne suke ta ruɗewa, wai a daina taɓa, a daina faɗin abin da suke yi. To ya za a daina? Magana ne fa ka baza kolin, baza nawa, ka baza naka, mutane kuma su hukunci. Ba magana ne ka ce wai a zo a haɗa kai a daina waɗannan tattaɓa juna, kowa abin da ya fahimta. Ya za a yi kana abu ba daidai ba? Kuma mu tsarin musulunci mu da da'awar shi haka yake, la ilaha illallah, ba abin bautawa sai Allah. To sai da wani zo yana bauta ma wani ba Allah ba, za a ce yana bauta ma wani ba? Sunna bid'a, kuma ba za ka ta karantar da suna he kana bayanin bid'a dan wani kai zai bid'a ko tauhidi shirka. Ba za ka zo kana karantar da tauhidi he ka hada da shirka, mecece shirka, da wani kai zai shirka. Musulunci kafirci ko haka suke kishiyoyin juna, kuma bayanin su tare suke tafiya, ba balle ɗaya ake ɗauka ba. Abin wa'azin yan tabligh kenan. Yan tabligh ba zai taɓa magana kan tauhidi ba, ba zai taɓa, kullum sai targibi, kwaɗaitar da kai, yawan nafilfili, yawan waye, amma ba zai taɓa tauhidi ba wai dan kada ya jangwalo wani ya ji babu daɗi. To mu ko manhaji na suna ba haka yake ba. Ɓangare biyun nan duk karatun da sai an taɓa su: tauhidi shirka, bid'a sunna, musulunci kafirci, dukkan su tare suke. Yasa ba wani in ko kai daidai ɗin nan ko kuma ka je ko ba ce aka yi wai ka bar kai kuma kai ta tallata naka mana. Abu na ƙarshe, magana Abdul yan uwa, ni a ta fahimta da shari'ar musulunci ake bi a ƙasar nan, aka yi mai hukunci na shari'ar musulunci, na shari'a ta kashe shi tun a lokacin an raba shi da duniya, da ba huta ba. To amma an kai mutum aji a kurkuku a wane babin? Dole ne wanda yau kowace shari'a a duniyar nan aka yi ta, wani sai ya ce ba ta daidai ba, saboda me? Son zuciya. To dole shi ma yanzu masu son zuciya da suke tare da shi su ce ba a yi mai daidai ba. A dan me yasa za a yi ta kulle shi? Sai a ta kwakulo a ce to kuma ga irin laifin nan kun yi, ko a yi maku hukunci ko kuma shi ma a sakai. Wanda hukuncin shi daban, an yi an yanke, alƙali sun yanke hukunci sun komai, kashe shi wannan abin da ya kisa ne a gaban shi. To a kashe shi mana a huta. To ba a kashe shi ba, dole tunda an ƙi abin da Allah ya ce a yi, to dole ne abu su ta tasowa. Yanzu za a zo ta gwamnati ma ta ce a sakai. Ah, to ba gwamnatoci ne ba, duk ba haka ake ba. Duk shari'ar da za a wani ya zo ya ce ba te ba, in shi ne ba haka zai yi ta ba, saboda an saki shari'ar Allah. Saboda haka yan uwa, ni ina ga duk ba wani abu ne na hayaniya ba, abu ne na kawai mu dawo mu ƙara zurfafa kan ilimi, kuma suna nan mu daɗa riƙe ta, mu tsaya mai karatu, shikenan, shine duk zai magance mana wannan hayaniyar. Allah ka mana jagora, Allah ka taimaki gaskiya, ka ba mu ikon binta, Allah ka karya ƙarya, ka ba mu ikon guje mata.